Sabon danƙareren jirgin sama na alfarma, sabon kamfanin tace zinare, sabon jirgin ruwa na shaƙatawa, sabon tashar lantarki na makamashin nukiliya, sababbin motocin alfarma, sababbin motocin tantan na noma. Ko a nan na ɗiga aya, na san za ku iya bambance shugaban da yake mulki domin biyan buƙatunsa da na iyalansa, da kuma shugaban da yake mulki domin al'ummarsa. Allah ɗaya, amma gari daban-daban. A namu garin an siyo sabon danƙareren jirgin sama na alfarma da sabon jirgin ruwa na shaƙatawa. Duk waɗannan sun zo ne bayan jibga-jibgan motoci na alfarma da aka siyo domin jin daɗin masu mulki. Kar ku manta da maƙudan kuɗaɗen da aka kashe wajen gyare-gyare da gina gawurtaccen gidan mataimakin shugaban ƙasa a Legas da Abuja. Wata miyar sai a maƙwabta. A garin Burkina kuwa manoma sun sami sababbin motocin tantan na noma, a cikin birni kuwa motocin tsaftace gari sun yawaita, ga shi ana gina matatar zinare domin morar albarkatun ƙasar da suke da shi. Har ila yau ana gina tashar wutar lantarki na makamashin nukiliya domin samun wadataccen lantarki a ƙasar gaba ɗaya. Idan kuka lura da kyau, waɗannan tsare-tsare na Kaftin Ibrahim Traore tsare-tsare ne da za su haɓaka tattalin arziki tare da yaye talauci. Amma tsare-tsaren Bola Tinubu game da tattalin arziki kullum sai ƙara yawan matalauta suke yi a Najeriya. Bari mu yi magana a kan babban bambancin da yake tsakanin waɗannan shugabanni biyu. Bayan kyawawan basussukan da Tinubu ya gada, hakan bai hana shi ci gaba da karɓo sabbin dalolin bashi daga IMF ba, bayan ya yarda da sharuɗɗansu waɗanda za su tarwatsa tattalin arzikin Najeriya, kamar karya darajar kuɗi da cire duk wani tallafi ga 'yan ƙasa. A taƙaice dai, duk wani 'yanci da iko a kan arzikan ƙasa zai koma hannun waɗannan da suka ba da bashi, ta hanyar duk waɗansu kuɗaɗe da yake shigowa na albarkatun ƙasa da ake siyarwa zai zama ana biyan su bashi da shi ko kuma su karɓi albarkatun ƙasar kamar ɗanyen mai a matsayin bashin da suke bi. Na san wannan ba wani abin mamaki ba ne ga waɗanda suka saurari jawaban Injiniya Ibrahim Abdullahi game da Tinubu bayan an rantsar da shi, inda yake cewa abu biyu suna tabbatar da abu biyu. Zuwan wakilan Amurka da na Faransa rantsar da Tinubu na tabbatar da an cefanar da Najeriya. Akasin wannan abu shi yake faruwa a Burkina a yayin da matashin shugaban nan ya ƙirƙiri sabuwar baitulmali domin taskace kuɗin ƙasar, wanda hakan ƙoƙari ne na 'yantar da tattalin arzikin ƙasar daga Faransa ta hanyar daina amfani da sefa da kuma tattala kuɗin albarkatun ƙasar a cikin bankin ƙasar a maimakon bankin Faransa. Wannan taƙaitaccen bayani ne game da bambanci na halitta da yake tsakanin shugaban ƙasar Burkina Faso da shugaban ƙasar Najeriya. Domin samun jawaban da suka gabata da waɗanda za a gabatar a gaba akan waɗannan shugabanni, ku bibiyi farfajiyoyin Waruzim a Northern Creed a kafofin sada zumunta. Ni Sani Yusuf Saminaka da kuke jin muryata nake cewa mu haɗu a jawabi na gaba.